Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan wani taƙaitaccen bayani ne da tsokaci game da wani clip ɗin bidiyo da na yi karo da shi, wanda yake koma ma ɗan uwa Malam Kasim Hotoro Kano, wanda waɗannan kalmomin sun gudana ne akan wani majalisi da suka yi a kwanukan nan. Kalmomi game da littattafan babban malaminmu, shehinmu Maulana Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini, Allah ya ƙara masa yadda, wanda waɗannan kalmomin na ji su ban ji daɗin su ba, kamar yadda ‘yan uwa da yawa sun ji ba su ji daɗin su ba. Kalmomi ne da aka yi su a wurin da bai dace ba, kuma ba a yi su ta yadda ya dace ba. Zan iya neman shi Malam Kasim Hotoro ɗin in sanar da shi tsokaci na direct, sai dai kasancewan ya bayyana a media duk duniya ta ji, to haƙƙin tsokaci a kai ya zama na al'umma gaba ɗaya, bai taƙaita da shi ba. Shi yasa nake so in yi wannan tsokacin, sannan kuma in ɗan yi taƙaitaccen bayani a ƙarshe game da abin da yake faruwa lokaci bayan lokaci na kamanta shehannai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kamanta wasu abubuwa na shehannai da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko dai, kalmomin da shi Malam Kasim Hotoro ya yi amfani da su wajen naƙadin littattafan Maulana Sharif Ibrahim Saleh ko kaɗan ba su dace ba, kuma babu adalci a cikinsu. Majalisi ne da suka yi shi game da cewa an yi yaban da bai dace ba, an yabi Maulana Sharif yaban da suke kallon bai dace ba. An kamanta majalisinsa da majalisin manzon Allah, suna kallon hakan bai dace ba ko bai halasta ba. Ya kamata a ce maudu'in ya taƙaita akan haka, wanda da yawa mutane za su yi ma masu zaman kyakkyawan zaton girmama manzon Allah da kishin manzon Allah ya sa suke abin da suke yi. Amma wannan i'tiraf ɗin, wannan maganan da shi Malam Hotoro ya yi, sai ya rusa wannan kyakkyawan zaton da za a iya yi musu, cewa dama damuwansu ba yana koma ma girmama manzon Allah da son manzon Allah ba, yana koma ma cewa suna da ƙulli da shi Maulana Sharif ɗin. Wannan yaban da a ce wani daga cikinsu ne aka yi ma, ko wani daga cikin malamansu ne, ba za su samu damuwa da shi ba. Ma'ana shakhsiyan Maulana Sharif ɗin ne suke da matsala da ita, shi yasa suka yi duk abin da suka yi. Zuwa da wannan naƙadin zai ba da daman a fahimci haka. Saboda haka wannan naƙadin ba a wannan wurin ya kamata a ce an yi sa ba. Abubuwan da Malam Hotoro yake da su game da Maulana Sharif ko rubutunsa, kamata ya yi masa zama mai zaman kansa, ya yi naƙadi akan littattafan nasa. Wancan maudu'in daban, kamanta majalisin Maulana Sharif da majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daban, shi kuma maudu'in naƙadin littattafansa daban. An cakuɗa abu biyu da bai kamata a haɗa su ba, don haɗa sun na nuna cewa ƙulli kuke da shi da Maulana Sharif, ba wai kishin ilimi da kishin manzon Allah ba. Sannan naƙadin da aka yi na cewa Maulana Sharif ya cika rubututtukansa, musamman littafin Al-Iqtisad, da zage-zage, wanda haƙiƙanin gaskiya wannan akwai rashin adalci a ciki, wanda duk abubuwan da suka zo a cikin littattafan Maulana Sharif abubuwa ne da muka san su a littattafan ilimi, musamman a littattafan aƙida. Kalmomi ne da ake amfani da su, ba kalmomi ne na zage-zage irin yadda ya faɗe su ba. Wanda duk kalmomin da Maulana Sharif yanzu ya faɗe su, idan za mu buɗe littattafan Ibn Taymiyyah da ya yi na raddi ga wasu, sai mun samu waɗanda suka fi su tsanani da irinsu, suka fi su zafi da irinsu. Kalmomi ne da aka saba da su a janibin raddi da tattauna matsaloli na saɓani tsakanin firaq, ba wasu sababbin abubuwa ba. Sannan dattakon Maulana Sharif da shi kansa ya yi itirafi da shi, bai kama sunan kowa ba da yake faɗan kalmomin, bai kama sunan wani ba. Mummunan zaton Malam Hotoro ne yasa ya ce da su Malam Jafar yake, tare da cewa sifofin da Maulana Sharif ya faɗa, in ka duba da kyau, ba zai yiwu a ce da su Malam Jafar kaɗai za su iya rataya ba.
Mai littafi ko mai magana yana da daman ya faɗi sifofi ba sai ya kama suna ba. In ya so kuma zai iya kama sunan. Rashin kama sunan ma shi yafi dacewa, shi yafi zama dattako a ilimi. Wanda manhaji ne na ilimi, manhaji ne na Alƙur'ani. Shi yasa Alƙur'ani ga sifofin munafukai, ga sifofin kafirai, ga ayyukansu nan, amma gaba ɗaya Ƙur'ani bai kama sunansu. Mutum ɗaya ne Alƙur'ani ya kama sunansa daga cikin kafiran zamanin manzon Allah, shine Abu Lahab. Amma duk sauran kafirai da munafukan zamanin manzon Allah sai dai a faɗi aikin. To manhaji ne na Alƙur'ani ka ƙi faɗan suna ka faɗi munanan ayyuka. To dattako ne Maulana Sharif yayi da bai kama suna ba. Wanda sakamakon dattako ya kamata ya zama dattako. Tunda Sharif yayi dattakon rashin kama suna, ya kamata a ce kuma ku yi dattakon rashin kama sunansa da irin wannan uslubin. Wannan littafin na Al-Iqtisad ina daga cikin farko-farkon wayanda suka mallake shi. Ina ga 2011 ko 12 a nan ƙasar Masar mun kai masa ziyara wani lokaci, aka yi fito da sababbin littattafan da ya rubuta aka buga. Na mallaki littafin, wanda yanzu kusan shekara 14 baya kenan. Wannan littafin da wato Maulana Sharif ya rubuta, ya rubuta shi ne a lokacin rigingimun Boko Haram, kuma a wajajen lokacin aka buga littafin. Saboda haka waɗannan sifofin da Maulana Sharif ya faɗa baya zama dole ya zama da Malam Jafar yake. Zai iya yiwuwa yana nufin Muhammad Yusuf ne, zai iya yiwuwa yana nufin Shekau ne, zai iya yiwuwa yana nufin wasu masu sifofin ne. Almuhim dai tunda bai kama suna ba, wajibinka ne kai ma kai masa kara wajen abin da zaka faɗa a kansa. A lokacin da ka zo ka ce da su Malam Jafar yake yi, to kai ma kana nufin sifofin da ya faɗa na su Malam Jafar. Sifofi na jahilci, na sifofi na irin waɗannan, kai ma kana kallon cewa ba wanda a Najeriya ya cancanci a sifanta shi da jahilci sai Malam Jafar. Shi yasa a lokacin da aka ce ma wani jahili ko aka ce mai bai san me yake yi ba, bai iya munazara ba, bai san kaza ba, kana so ka ce a Najeriya ba wanda ya cancanci wannan sifofin sai malamin ka Malam Jafar. Kai ne ka zagi Malam Jafar ɗin kenan. Wannan bai dace ba ko kaɗan. Idan kana da ta cewa akan rubututtukan Maulana Sharif, rubutunka da ka ce ka yi ko da kai isharan ka yi, shi ya kamata ka fito da su. Rubutu ya kamata a yi naƙadinsa da rubutu, maganan baki a yi naƙadinsa da maganan baki. Tun da rubutu ne, kana da ta'aliƙat da kai akan rubutun na ta'aqqubi da sauransu, har ka nuna ma wasu malamai da ka kama sunansu ko wasu abokanka. Wannan rubutun ya kamata ka fito ma duniya ta gani, sai ta auna abin da Sharif ya ce da abin da ka ce. Ko ka rubuta maƙal, ko da mai shafi 3, 4, 5 ne, ka sakan ma duniya ta ga ga naƙadin rubutu da rubutu, sai a auna biyun. Amma wanda ya rubutu ka zo kai ƙoƙarin rusa aikinsa da wannan uslubin, wannan bai dace ba, kai ma ka san bai dace ba. Sai dai gajiyawa na ɗan adam kila ya sa ka yi haka. Sannan kana kawo cewa ya kafa hujja da maganar Hassanu Saqqaf, shi Hassanu Saqqaf da ba ash'ari ne ko ba mu'tazili. Wannan shi ma maganan ba dukka a ciki. A yanzu zamanin nan da muke ciki zai wahala ka samu wani mutum ɗaya da yake intisabi zuwa ga i'tizal yana cewa shi ba mu'tazili. Sai dai ya zama ya gamsu da wani ra'ayi daga cikin ra'ayyukan mu'tazila. Hakan kuma baya nufin mutum ya zama ba mu'tazili. Za ka iya samun ɗan Ahlus sunna ma ya gamsu da wani ra'ayi na ba mu'tazila, baya nufin cewa ya zama ba mu'tazili. Mu'tazila a ƙa'id ne da mabada da abubuwa masu zaman kansu, sai sun haɗu ake samun ba mu'tazili. Dan ka gamsu da wani abu baya nufin haka. Hassanu Saqqaf ba mu'tazile ba ne, bai taɓa zama ba mu'tazile ba. Hassanu Saqqaf bahisi ne, malami ne mai bincike, zai iya daidai, zai iya kuskure. Kai ma in za ka yi rubutu ko za ka yi magana, idan ya faɗi wani abun da ya daidai da abin da kake kai, za ka iya kafa hujja da shi. Kuma maganan shi ne abun duba ba zatinsa ba. Kowa ana iya kafa hujja da shi, har waɗanda ba musulmai ba akan kafa hujja da maganganunsu wajen rubutu, maganganun da ya daidai da abin da kake so ka tabbatar, ba ruwanka da kafircinsu. Saboda haka a falsafa ta rubutu, a falsafa ta bincike, ba abin naƙadi ba ne don ya kafa hujja da wani magana da ya fito daga wajen Hassanu Saqqaf. Kai naƙadin maganan ne, ba kai naƙadin cewa ya yi magana akan Hassanu Saqqaf ba. Saboda haka ina kira ga Malam Hotoro da cewa Maulana Sharif ba sa'an Malam Jafar ba ne, balle ya zama sa'ansa ko sa'an. Malam Jafar kansa ban tunanin ya kai sa'an babban ɗan ɗan Maulana Sharif.
Sa'an nan Maulana Sharif a ɗabaƙa ta ilimi ko a tarjama ba ɗabaƙan su ɗaya da Malam Jafar ba, yana ɗabaƙan iyayen Malam Jafar da malaman Malam Jafar, saboda sa'an su Malam Abubakar Gumi. Malam Jafar kuma ba sa'an Malam Abubakar Gumi ba. Saboda haka dole idan babba ya dattako, to ya kamata dole yara su ma su dattako. Kai ko da babba bai dattako ba, tarbiya na nuna yaro ya dattako saboda duhun furfura. Wannan abin da kai ko kaɗan bai dace ba, kuma duk mai alaƙa da ilimi zai ga cewa abin da kai ɗin bai dace ba. Sai abu na ƙarshe da nake so in rufe magana na da shi, mutanenmu da yawa suna wuce gona da iri wajen kamanta shehannai ko wasu abubuwa da shehannai na shehannai da na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yin hakan ko shakka babu yana karo da tarbiyya na sufaye da takatsantsan na sufaye game da janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan rufe maganan nawa da wasu baitoci biyu na Shehu Ibrahim da kusan duk mun haddace su, kullum ana faɗan su. Ban sani ba rashin sanin ma'anansu ne ko gafala ne daga ma'anansu yasa muke wuce gona da iri akan abubuwan da muke yi. Shine Shehu Ibrahim yana cewa Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi basharun marra mazalika sakkihi fahu sifatun shabbahtuhu bismi fa'ilin wa laysa bishibhi al-mustafa ghairu ainihi. Ma'anan wa'annan baitocin, Muhammad manzo Allah sallam Abdullahi bawan Allah ne, gairu mushabbahin bihi basharun, ba a kamanta wani mutum da shi. Gairu mushabbahin bihi basharun, ba a kamanta wani mutum da shi. Da yawa wasu suna juya fassara sai su fassara shi da cewa ba a kamanta annabi da wani. Ba haka larabcin yake ba, ba haka yake ba. Domin ba cewa yayi Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bi basharin ba, ba haka ya ce ba. Cewa yayi gairu mushabbahin bihi basharun, ba a kamanta wani mutum da manzan Allah. Ma'ana la yushabbahu bihi basharun. Basharun ɗin nan suna ne da na kira da ya zo fi siyakin nafi, ma'anarsa umum yake bayarwa. Shi kanshi Shehu Ibrahim ɗin in ka kamanta shi da manzan Allah ka saba ma koyarwansa. Gairu mushabbahin bihi bashar. Shehu Ibrahim yake karewa da cewa man rama zalika safihi, duk wanda yake neman ya kamanta wani da manzan Allah ka ce masa wawa. To wuce gona da iri da muke yi wajen kamanta shahane da manzan Allah wawanci ne, inji Shehu Ibrahim. Man rama zalika safihi. Ya ci gaba da cewa fa hu sifatun shabbahtuhu bismi fa'ili. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ina kamanta shi da abin da malaman nahwu suke ce ma asifal mushabbaha bismil fa'il. Saboda wasu ma'anoni da khasa'is, musamman sifan subut, sifofin manzan Allah sifofi ne dawwamammu, kafin ka akwai su, a yanzu akwai su, nan gaba akwai su, wanda a sifal mushabbaha ita ma haka take, ma'ananta wato subut ne, cewa ba baya taƙayyudi da lokaci. Ya ƙare da cewa walaysa bi shibhil Mustafa gairu ainihi, ba wanda yake kama da manzan Allah sai zatin manzan Allah. To koyarwar Shehu Ibrahim ne kame baki da riƙe baki wajen kamanta wani da manzan Allah. In ka ƙi ma ka yi riƙo da koyarwar Shehu Ibrahim. Haka baitocin ishiriniya ga sunan da yawa da muka haddace masu wannan ma'ana, ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u, haramun alal ayyami ijadu mislihi, ga sunan ga sunan. So na Shehu Ibrahim ma din ya fi fitowa fili, Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bi bashar. Idan kana ganin fassaran bai yi ba, ka je duk wanda ka yarda da shi ya fassara maka. Duk wanda kuma ya ga fassarar nawa kuskure ne, dan Allah ya fito ya bayyana kuskuren, duniya ta auna nawa da wancan din. Shehu Ibrahim ya ce ba a kamanta wani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka muna da buƙatar kame bakinmu, muna wuce gona da iri, ta yanda wannan wuce gona da irin ma yakan sa wasu wawaye ma su rinka kallon wasu shehannan da cewa kawai manzan Allah ne ya bayyana a kansu, tajalli manzan Allah ya a kansu, ko su ne ma manzan Allah. Wanda kuma wannan wuce gona da irin shi ke kaiwa zuwa ga haka. Muna fatan Allah ya gyara mana, ya datar da mu, ya gadar da mu gaskiya, albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.